Fati Washa, tauraruwa mai haske a sararin Kannywood, cikin hikimar zance da nutsuwar tunani, rayuwa kan haifi mutane kaɗan da ke barin sawu mai zurfi a zukatan al'umma. A yau, za mu buɗe shafi na musamman, shafi da ke ɗauke da labarin jaruma wadda ta haɗa ƙwarewa, hazaƙa da kyawawan hali. Wannan shine labarin Fati Washa, jaruma a masana'antar Kannywood, mace mai jajircewa wadda ta sauya mafarki zuwa gaskiya. An haifi Fati Washa a jihar Bauchi a ranar 21 ga watan Fabrairu, shekara ta 1993, inda ta taso cikin al'ada, tarbiyya da ƙaunar fasaha. Tun ƙuruciyarta, Fati ta nuna sha'awar fim ba don nishaɗi kaɗai ba, amma a matsayin hanya ta isar da saƙo da bayyana halayen rayuwa. Kamar yadda karin magana ke cewa, duk wanda ke da buri dole ya bi hanya mai sarƙaƙiya. Haka ma tafiyar Fati Washa ba ta zo da sauƙi ba, amma ƙuduri da haƙuri suka zama ginshiƙan nasararta. Fati Washa ta shahara a fina-finai da dama, musamman yanzu da ta kasance a cikin shirin fim mai suna Labarina, wanda rashin tsohuwar jarumar fim ɗin Nafisa Abdullahi ya sa aka nemo ita Fati Washa ta maye gurbinta. Wannan ya zama babban nasara da ɗaukaka ga jarumar a shigarta cikin shirin na Labarina. Sannan ta ƙara wani suna da fice a wani shiri na Manyan Mata na Hadiza Aliyu Gabon. Shigarta masana'antar Kannywood ta zo ne da himma da cikakken shiri. A farkon tafiyarta, ta fuskanci ƙalubale, ƙananan rawa, gwaje-gwaje masu tsauri da neman amincewar masana. Amma a hankali basirarta ta fara bayyana, fuskarta mai cike da motsin rai, iya fahimtar rawa da daidaita murya da hali, duk suka fara jawo hankalin masu shirya fina-finai. Ba da jimawa ba, sunan Fati Washa ya fara fitowa a manyan ayyuka, yana ɗauke da yabo daga masu kallo da manyan masana a harkar fim. Ta yi fina-finai a baya da dama da suka haɗa da Na Gaba, Makahon Gida, 'Ya Daga Allah, 'Yar Tasha, Ana Wata Ga Wata, Baya da Ƙura, Fari da Baƙi, Farida, Gaba da Gabanta, Hadarin Gabas, Hindu, Hisabi, Jaraba, Ƙarfen Nasara, Makahon Gida, Niƙab, Dangin Miji, Ɓadda Kama, Mijin Biza, Matar Mijina, Labarina, Nafi Haidar, Husna ko Huzna, Ƙarfen Ƙafa, Afra da dai sauransu. A cikin shekaru, Fati Washa ta taka rawar gani a fina-finai da dama, inda ta nuna bambancin basira daga rawar tausayi zuwa jarumta har ma da wahalhalun rayuwa. Ta yi fice wajen nuna halayen mata masu ƙarfin zuciya, rawar soyayya mai zurfi da kuma fitowa a fina-finan da ke ɗauke da darussa ga al'umma. Wannan ne ya sa ta zama ɗaya daga cikin jaruman mata da ake girmamawa a Kannywood, ba wai saboda shahara kaɗai ba, sai don ingancin aiki. Bayan hasken kyamara, Fati Washa mace ce mai mutunci da kamun kai. Ta yi suna wajen ladabi, girmama abokan aiki da kiyaye martabar sana'a. Ta zama abin koyi ga matasa mata da dama, wadda ke nuna cewa mace na iya samun nasara ba tare da rasa darajarta ba. A zahiri, tasirinta ya wuce fim, tana amfani da shahararta wajen faɗakarwa, ƙarfafa gwiwar matasa da nuna mahimmancin haƙuri da aiki tuƙuru. Kamar kowace fitacciyar jaruma, Fati Washa ta fuskanci suka, jita-jita da ƙalubalen suna, amma maimakon mayar da hankali ga hayaniya, ta zaɓi yin magana da aiki, domin kamar yadda aka ce, aikin kirki shine amsar mugun magana. A ƙarshen labarin Fati Washa ba wai labarin fim ne kaɗai ba, labari ne na jajircewa, tsayawa kan gaskiya da gina suna mai ɗorewa. Tauraruwa ce da ke ci gaba da haskawa a sararin Kannywood, murya ce da ke magana da zuciya, kuma mace ce da ta rubuta sunanta cikin tarihi da mutunci. Ni ne Abba Hassan, inkiya Talent AB, kuma wannan na zo muku ne daga Nigerian Update da Abba Hassan TV.